Matsalan tsaro da yanzu take ta'azzara kullum. Ka ji matsalan tsaron Kano yadda abu ke ta'azzara. Amma shi gwamnan Kano gaskiya ya yi ƙoƙari, ya kyauta, ya nuna ya san abin da yake. Ya kwashi sojoji, ya je gurin, ya ba sojoji kuɗi, an yi camp a gurin domin 'yan ta'addan ya zama ba za su ringa shigowa ba. Kaga ai jihar Kano ce dama ikon shi, ita kuma ya kamata ya kare. To ɗazu nake gani kuma ma ya ce jiragen da ake nema marasa matuki, su sojojin su kawo quotation, zai ba da kuɗi a siyo saboda a tsara jihar shi kada irin wannan abin ya ƙara faruwa. To kaga waɗannan shine shugabancin da ake nema, shine gaskiya. Jiya ya je gurin, ya wuni, ya je ƙauyukan da abin ya faru. Akwai cikin ƙauyukan da zai je sai da motar shi ta makale. To kaga irin wannan, a matsayin shi na gwamnan jiha irin ta Kano, sai ya zauna a Kanan wani ne ko? To amma kaga ya tashi ya yi ƙoƙari da ƙarfin shi, ya kuma yi ƙoƙari da dukiyar al'umma da ke hannun shi, zai taimaki al'ummar jihar shi. To wannan abin da ya kamata kenan, abin da ya kamata shugabanni kowane lokaci a karkata kenan, ba kawai maganar siyasa ba. Tsohon gwamnan mu na Kaduna, Nasiru Rufa'i, na ji yana maganan cewa gwamnan Kaduna, Sanata Uba Sani, ya ba da kuɗi ga 'yan ta'adda don su daina kashe mutane, shi ya sanya ba a kashe mutane a Kaduna, shi ya sanya banditry ya sauƙi a Kaduna, kaza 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 kaza. Wai har yana cewa, "What I will not do is to pay bandit not to kill." Abinda ni ba zan yi ba inda ni ne gwamna, ba zan biya 'yan ta'adda kuɗi don kar su kashe mutane ba. Kuma shi ne fa yana gwamnan yake cewa, "If I have to pay bandit not to kill people, I will pay them." In sai ya kamata in biya bandit kuɗi kar su kashe mutane, to zan biya su. Haka fa ya faɗa da bakin shi. Wai kuma yanzu ya zo ya ce kuma wai gwamna ya ba bandit kuɗi kar su kashe mutane, yana ba su biliyan 1, yana kaza, yana kaza. Komai sai an mai da shi siyasa. A ya zo ya ce wai gwamna akwai ma'aikatar tsaron cikin gida, internal security, wa wannan shekarar gaba ɗaya ba a biya su ko kwabo ba, ba kasafin kuɗin da aka musu. Kuma shi ya san fa gwamnan Kaduna ya sai musu motoci, akalla mota kusan guda 50 nake gani, ko 57 ne na gani wanda ya sai musu. To yin saboda Allah, wannan shine shugabancin da ya kamata? Ai ya kamata a matsayin shi na tsohon gwamna ya ma jihar fata ne na alheri, ba yazo yana cewa gwamna bai yi kaza ba bayan kuma yayi, ko kuma ya ce gwamna yayi kaza bayan ya san bai yi ba. To mun fatan mu su gwamnoni su dage da abin da ya kamata, su haɗa kansu, su taimaki rundunar tsaron nan. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala da ta addabe mu. Allah ya yi mana alfarma sai na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma ajib du'ana.